Bayan na ce Bismillahirrahmanirrahim, wannan mota da kuke gani tana tafiya a cikin daji ko inda yake da ƙarancin jama'a, ma'ana ruƙuƙi ko surkuƙi. Ina za ta je ne? Kafin na dawo na gaya muku inda mota za ta je, ku biyo ni a wa'annan kayayyaki da kuke gani, 'yan ciki da babbar riga da ɗinki sama da ƙasa. Domin ba arammomi, ma'ana masu karantar da almajirai har guda 1000 aka ware domin su sha sallah lafiya. Kaya kuma na mata da na maza, musamman marayu da waɗanda suke da tattalin arzikinsu bai kai ya kawo ba. An ware kaya guda 6,000 wanda a jimlace shi ya kai guda 7,000 da na aramomi da na marayu. Ba wai ta tsaya iya maza kawai ba, a'a, mata kuna ina ne? A tamfofi kala-kala ga sunan domin mata, yara da sauransu. Gidauniya ta Sarauniya Foundation ita ta ɗauki nauyin wannan abubuwa, amma wace ce shugabar? Aha, ba sai na yi magana ba. Hajiya Gimbiya Sarauniya Bafulatana Rabi'atu ita ce take jan ragamar wa'annan abubuwa. Na dawo da ku baya wajen mota bayan kun ganta a tashoshin jirgi daban-daban da ofisoshi na ƙasashen waje. Haka take kurɗowa ƙafa da ƙafa, ai parking in ji bature, ma'ana ajiye mota, sannan ta daɓa da ƙafarta da ita da bataliya domin a sadawa mabuƙata kayayyakin alkhairi cikin dajijjika, cikin ruƙuƙi, cikin birane, duniya gaba ɗaya. Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi, basarakiya, uwar marayu mama. Marayu suna addu'a, mu ma muna musu addu'a, muna cewa amin, amin, amin. Al-Fatiha.